Ni ba irin wanda zan fara ne, fara bayarwa sai in ce a kira ni a waya, zan baka saura. Da kuɗi mai shi yake nema, to ni ba na son kuɗin ka. Don Allah nake bayarwa. In ka saurari bidiyo na, akwai magani a ciki fa mai gida. In Allah kuma ya baka nasara za ka ji daɗi. In baka samu nasara ba shi ke. Saboda ban ce ka bani ba, ban karɓa naka. Allah ya samu dace. Idan ka samu sandan makafo, idan an ce sandan makafo, ba wai makafon da ake riƙe sandan shi yana yawo ba, a'a. Makafon da yake sanda yana hannunsa, da kansa zai iya tashi ya sa sandan a gaba, ya bugi nan, ya bugi can, ya bugi nan, ya bugi can, yana yawo yawo haka. Ko a tsakar gida, irin sandan ake buƙata. Idan ka je ka ɗauko sandan, na san wasu za su ɗauka. Da Allah ka bashi wani sanda daban. Saboda hakki. Ban ce ka je ka ƙwace sandan makafo a hannun makaho ba. Ban ce ka je ka sata bai da wani ba fa. Za ka siya mai wani ne ya baka nada. Saboda magani za ka yi. Allah ya samu dace. Bakin sandan za ka guntule, ka ƙona. Idan ya zama toka, ka kwaɓa da wannan. In ka kwaɓa da wannan, mai gida, sirri zan baka wanda wani bai taɓa baka ba. Wannan ismul azim, idan ka yi shi kawai Allah zai baka. Ba ka yi tawada da shi ba? Za ka zo ka zauna ka rubuta, a rubuta maka 63. 63 wannan da za a rubuta ma ba jikin allo ba. A jikin fatan shanu za a nemi wanda ya bushe kararau ko dan kuntule kaɗan ne. Ka yi shi dai kaman allo. A jiki za a rubuta 63. Amma bari in baka babban adadin 63. 63 777 a jikin fatan shanu. Ba ka rubuta jikin fatan shanu ba? Za ka wanke wannan rubutun ka ajiye gefe. Ka sake rubutawa 777. Wanda ka rubuta da farko, za ka nema turare ka zuba ciki ka ringa shafa. Wancan wanda ka rubuta jikin fatan, za ka guggutsura shi ne, za ka nemo reza ko almakashi ka yayyanka fatan gaba ɗaya da 63 ɗin. Ka nema saƙan zuman nan ka ƙara zuba a kai. Ka daka su tare, ka daka su tare, ka daka su tare. Idan ka daka, ka tabbatar ka daka, ka shanya. Idan ya kai lokaci, sai ka je ka nemo ruma kwada ɗauri uku, ka ƙara a kan fatan da ka daka, ka ƙara daka su tare. Ka daka su tare yayi laushi, sai ka ringa zuba wuta. A gida, idan ka yi sirrin nan, dole ne za ka san abin da kake buƙata, saboda me yasa Allah ya ce kun, abin zai ce fa yakun. Allah ya samu dace. Wannan sirri ne na ban mamaki. Abin da ya sa na bayar, akwai wani mutum yana Amerika. Ya ce, "Malam," na ce, ya ce, "Ban taɓa ganin irin ka. Amma malam, na san ka da daɗewa." Na ce, "Ka sani da daɗewa?" Ya ce. Na ce, "Ta yaya ka sani?" Ya ce, "Mun taɓa haɗuwa da shi a Azare. Ya gaya mun tayin ɗin." Na ce, "Hakika gaskiyanka." Ya ce, "A rana a bakin masallaci na Azare akwai gidan mai a wuri. Muna alwala. Sai wani hancin shi yana fitar da jini. Jinin yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga. To wayansu sun ji tsoro. Sai na tashi na tsaya, na tsaya, wannan ba abin da yake yi, kawai rana ya yi yawa. Kana sintiri a rana, kana ɗauka abu a kanka. Ba ka sa wani tsumma ka tare abu. Ba ka sa gammo, shi ne yake jawowa. Amma duk wanda hancinsa yake ɗan zubar da jini haka, bare kamu da ciwon kansa ko ciwon kai, mummunan ciwon kai." Ya ce tun a rana ya sani. Ya ƙara cewa akwai wani haukan shi ya tashi, kuma a ranar ne gaske. Da na gani kawai na karanta wani addu'a sai na ba shi hannu, sai mutumin ya nutsu. Ban ce ya warke ba fa, mutumin ya nutsu. Ya ce to tun daga lokacin ya sani, har ya karɓa namba. Da YouTube muke magana ai. A Facebook, YouTube. Ya ce ya sani da daɗewa, don Allah in nemi abu wanda idan mutum ya yi, ko da taurarin shamuce ne, in ya yi amfani da maganin Allah ya bashi. Idan Idan ya dakatar da magani, ai samun sa zai dakata, ai zai samu abun hannun da zai je yi aiki a saboda a yau baka da kuɗi, ba malamin da zai ma aiki. Na ce gaskiya. To mai gida, dan dalilin mutumin nan da dalilin ubangijin da ya ɗora ma kan mission nan, ya sa na ba da na fatar shanu nan. Dan na fatar shanun nan, mai gida, ko taurarin ka a makabarta suke. Idan ka yi hayaki da shi a ranar kalla zai baka. Idan taurarin ka ba kyau, ka san da zai? Idan ka yi hayaki da shi a yau, za ka samu kuɗi. Goben ka manta ba ka yi hayaki da shi ba, kuɗin da ka samu jiya zai ƙare. Haka yake aiki. Idan taurarin ka mace ba, in har ka yi hayaki da shi yau, ka samu kuɗi, sai gobe ka yi rasun ba ka yi hayaki da shi ba, kuɗin da ka samu jiya ne shi zai ƙare. Ba za ka samu wani ba, na jiyan ma zai ƙare, zai nuna ma a jikinka akwai matsala. Wannan warning kenan. Ka gane? Haka yake. Idan kuma ka ƙara ɗauka tun da ka kashe na jiya, yau ka sake zuba a wuta ka yi hayaki, Allah zai baka daidai gurgudu, daidai sana'ar da kake. Ni ban ce zai baka miliyoyi ba, saboda in baka aikin miliyoyi, ta za ka samu miliyoyi? Kamar wanda ana bashi manyan kwangila da, ana bashi manyan kwangila da, aka zo aka daina bashi. Idan ka ɗauka kana hayaki da shi, Allah zai turo a ƙara baka kwangila ka yi. Mai gida, kar ka ce na yi maka, in ka ce na yi maka za ka kashe. Ba na yin shi a ƙasa da miliyan 3. Ko ka zo ko kar ka zo, naira miliyan 3 nake yin shi. To kar ka zo wurina, ga sirrin gaba ɗaya na baka, ai na taɓa gaya. Idan har zan baka sirrin yankar da rabin ka, duk ranar da na zo ɗaukan sirrin ce, ya Allah, kar ka sa sirrin ma ya ɓaci. Ni Muhammad ne na faɗa. In har zan baka sirri sai in yankar da rabi ba. Duk ranar da zan zo ƙara yin wannan sirrin, Allah ka sa kar sirrin ya. Me yasa na faɗi haka? Akwai masu yi. Wani zai baka fatawoyi, kana jin daɗi ka je ka yi, sai ka ga bai yi ba.